Labarina Season 7 Episode 5. A yanzu yanzu an kai kuɗin auren Raba Gardama zuwa gidan su Sumayya, inda a yanzu magana ta zo ƙarshe, domin kuwa ana shirin ɗaurin auren Raba Gardama da Sumayya a cikin shirin Labarina. Ga full bidiyon.
Ni ba zan iya yi wa Sumayya dole ba. A'a, ta zaɓi wanda take so da kanta.
Duk da haka baba, bai dace ka zira mata ido kana kallo za ta faɗa rami ba, baka janye kuma hannunta ba. Aurenta da Aliyu ba ƙaramar kasada ba ce.
Gaskiya ne, ai ranka daɗe, shi mahaifin Aliyu ya yi mana halaccin da ba za mu iya biyan shi ba. Ya kyautata mana wallahi.
Baba, ba wani za ku duba ba. In ma halaccin da ya muku za ku biya shi, ya kamata ku biya shi ta wani ɓangare ne, ba da Sumayya ga.
Haka zalika, Presdo ya fashe da kuka bayan ya samu rahoto akan cewa an kai kuɗin auren Raba Gardama zuwa gidan su Sumayya ɗin, inda a yanzu shi ma da yake cewa ya zama dole a ɗaura auren shi tare da Sumayya.
Dole sai na aure ka. Ina son ka sa haka a cikin ranka. Amma na san wannan maganar ma da kake yi, na tabbatar da cewa baba bai san kana faɗin ta.
Ke jimana, ni fa ban damu da kowa ma waye ya sani ba. Saboda shi da na lura cewar shi bai damu da raɗaɗin da zuciyata take ciki ba.
Aliyu.
Da Allah jimana, ni bana son wani dogon turanci. Yau za a ɗaura aure, in ya so in ma tare ne daga baya ki a tare. Amma yau za a ɗaura aure, na dai gaya.
Sai dai kuma bayan an kai kuɗin auren Raba Gardama ɗin zuwa gidan su Sumayyan, a yanzu dai haka kishiyar babarsa, ma'ana dai kishiyar babar Raba Gardama, ta ce ba za a auri Sumayya ba, domin kuwa ta kawo wasu abubuwa inda take cewa ana auren mace don kuɗinta, to su ina kuɗin yake? Ana auren mace don asalinta, su Sumayya ina asalinsu yake? Ga dai bidiyon.
Ai Annabi ya ce ana auren mace don asalinta. Ina asalin yake? Ya ce ana auren mace don kyanta. Ina kyan yake? Ya ce ana auren mace don kuɗinta. Ina arzikin?
Ke kilishi. Wallahi zan sassaɓa miki idan da ki rena shi kafin ya zama sarki, yanzu za mu iya haɗa hannu mu hukunta ki a cikin gida.
Haka zalika, mahaifin Presdo ya ce da a ce tun yana ƙarami ya yi karatun Alƙur'ani da duk waɗannan abubuwan ba su dinga faruwa da shi ba. Haka zalika ya ce da ya kira mahaifiyar Sumayya da munafuka, ya kawo masa aya kamar yadda za mu kawo muku bidiyon.
Biki da Alƙur'ani ya gaya mana cewa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar.
Ashe tsiya kike shuka mana a tsakiyar
Munafiki da aka sauke sura su kutum saboda shi. Munafiki da ake ambatansa tare da mushrikai a ayoyi da yawa ana tura su wuta.
Aliyu, mahaifiyar ta kake wa tsawa?
And so fucking what? Eh? Wallahi gidan nan yau ba zan bar kowa ba, kowa munafiki ne, har da ke umma.
A ƙarshe dai za mu iya cewa Baba Ɗan Audu ya mutu a cikin shirin Labarina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu haka Baba Ɗan Audu ya yi mummunar mutuwa, domin kuwa 'yan sanda sun yi masa mummunar duka kuma sun jefar da gawarsa a cikin wani ƙaton ruwa, kamar yadda a yanzu dai ga cikakken bidiyon ku ga abin da ya faru.
Ba ruwan shi, ni na sa shi ya turo muku, kuma ya goge shi ya ma tuba.
Kai, ina Rabe ke zama?
Wallahi ban san inda yake ba. Ni fa rabona da Rabe, wallahi na da rabona da Rabe, ban san inda yake ba.
Zan sauke maka shi wallahi sun matallahi Allah.
Dan Allah ka sauke mun a tsakiyar ka sauke mun tsakiyar kai inda zan mutu da wuri. Na gaji da wannan azaba, wallahi na gaji da, dan Allah na
In kashe ka?
Eh, na gaji da.
To masu sauraro, wa'annan duka-duka su ne cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin Labarina. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri mai farin jini na Labarina. Kar dai ku manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, da a daure a yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.